Illar da ke tattare da ɗaurawa 'ya'ya mata talla. Ɗaurawa 'ya'ya mata talla na nufin tura su izuwa kasuwanni, tituna ko wasu wurare domin sayar da kaya, abinci da dai sauransu. Duk da cewa wasu iyayen na yin haka ne domin matsin tattalin arziki, wannan ɗabi'a na da illoli masu yawa ga 'ya'ya mata, ba ma matan ba har ma da yara maza, iyali da kuma al'umma baki ɗaya. Talla kan hana yarinya zuwa makaranta akai-akai, wanda hakan ke rage mata damar samun ilimi da kyakkyawar makoma. Yara mata masu talla na iya fuskantar cin zarafi ko yaudara daga miyagun mutane a yayin tallan. Yana iya shafar tarbiyyarsu a sakamakon cuɗanya da mutane daban-daban a wurare daban-daban. Ɗaurawa 'ya'ya mata talla na da mummunan tasiri ga rayuwarsu da cigaban al'umma. A don haka ya kamata iyaye da masu ruwa da tsaki su bada fifiko ga ilimi, tarbiyya da kare haƙƙin yara domin tabbatar da makoma mai kyau a gare su. Sunana Fatima Mahmud Zubairu daga nan Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.